Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A matsayin mu da fatan kowa na lafiya kuma yana cikin ƙoshin lafiya. To yau insha Allah a cikin wannan sabon bidiyo namu za mu kawo muku sabuwar fassara mai suna Karen Farauta, wanda fim ɗin na tabbata da cewa da yawan ku kuna ganin tallarsa, wanda na tabbata da cewa kuna jiran sa, kuna jiran fitowarsa. To insha Allah a yau za mu kawo muku shi a wannan tasha tamu mai suna Agulmawa TV. Ku dai kasance da mu insha Allah. To idan kai baƙo ne baka taɓa ziyartar mu ba, ya kamata ka biyo mu tun daga farkon bidiyo har ƙarshe domin ka ga yadda ake kallo ba tare da an samu wata matsala ba. Abin da nasa na ce maka za ka biyo mu tun daga farko ka kallo har ƙarshe, abun nan shine kwarkin bidiyon yana da modipass. To misali idan baka da modipass ɗin bidiyon ba za ka iya buɗe shi ba, komai ka yi ba za ka iya buɗewa ba. To da haka nan ya kamata ka biyo mu tun daga farko har ƙarshe domin ka ga modipass ɗin da muka saka ma wannan bidiyo domin ya baka damar da za ka yi kallo ba tare da ka samu wata matsala ba. To abin ba wani mai wahala ba ne, abin da ya sa kuma shi kuma bidiyo wanda wa'insu suka tambaya me yasa ba mu ɗora ba akan YouTube. To eh, abin da ya sa ba mu ɗora akan YouTube shine a gudun matsala. To abin da ake cewa gudun matsala shine misali ka ɗora bidiyo akan YouTube in dai na Indiya ne ko kuma ma na fim ɗin Hausa ma irin na Najeriya wanda ake yi, a in dai fim ɗin yana da an saka mai alama wanta da mutum ya ɗora shi akwai copyright a ciki. To da ka ɗora shi ba zai wuce minti 2 ba a yi retirinsa, a baka advertisement ƙarshen ta daga ƙarshe a kore ka. To misali akwai wanda suke buɗe YouTube channel wanda suke su yi ƙoƙari, matuƙar ƙoƙari, sannan kuma daga baya ka iske sun ɗora fim ɗin mutane wanda zai zo a ba su advertisement a kore su, a hana musu aiki akan YouTube. To duk rashin bin doka ne. To misali abin da za ka yi shine misali idan ka shigo akan YouTube ɗinka gashi kamar haka. To misali dai bidiyo idan YouTube ya buɗe ma wannan fuska. To abin da za ka yi na farko shine a nan wurin za ka danna alamar sunan bidiyo gashi kamar haka. To idan ka duba wannan shine sunan bidiyo, gashi nan sunan bidiyo Gunki wanda muka ɗora ɗazu-ɗazu, wanda duka awa 4 ne da sakin sa. To abin da za ka yi shine za ka danna sunan bidiyo. To amma kafin mu wuce wannan wurin ina roƙon ka ta alfarma, idan baka yi mana subscribe ba ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan kuma ka yi mana liking ɗin bidiyo domin ka taimaka mana a YouTube su taimaka su yaɗa bidiyon mu ya zuwa waƴansu al'umma da ba su taɓa kallo ba. To abin da za ka yi shine za ka danna sunan bidiyo gashi kamar haka. Idan ya buɗe maka wannan fuska zai kawo maka wani adireshin ɗaya biyu da suke kan bidiyo. To amma idan sabon bidiyo ne adireshi guda za ka iske. To misali mu ɗauki adireshi ɗaya wanda shine na kan bidiyon. Kana ɗauka adireshin ɗin zai kai ka ina? Zai kai ka kan Google, zai kai ka kan website. Idan ya kai ka kan website a can ne zai baka damar da za ka iya yin downloading akan bidiyo akan wayarka. To idan ka duba nan ga rubutu nan da ke kan bidiyon, sannan kuma nan ga makullin sirri ne modipass gashi, sannan nan za ka saka shi wannan makullin sirrin da ka ɗauko a nan, shi za ka zo ka yi copy ɗinsa ka saka shi a nan. To misali idan ka ɗauka gashi kamar haka, kaga zai tambaye ka modipass. Idan ka duba nan gashi nan ya ce maka wai arewa business blog com, sannan ya ce maka kuma indic please, ya ce ka saka modipass ɗinka nan. To abin da za ka yi shine misali idan ka ɗauka za ka saka modipass ɗin, za ka juya ka ta koma zuwa hannun keyboard, za ka saka ɗaya ka saka biyu. Bayan ka saka ɗaya ka saka biyu za ka saka uku ka saka biyu. Bayan ka yi haka kana tabbata da cewa kana danna alamar OK zai buɗe ma. To da ya buɗe maka wannan fuska kaga ya kawo maka wannan wurin da yake ga sunan bidiyon nan Karen Farauta, sannan kuma nan ga alamar posting ɗin hoto, sannan nan kuma ga wata alama nan ta downloading ne wacce take a ƙasa gari. To wannan alamar downloading ne za ka ɗauka gashi kamar haka. Kana ɗauka ta zai buɗe maka ne zuwa ina? Zuwa kan Google Drive. To ka ga nan ya buɗe mana kan Google Drive. Idan kana buƙatar downloading ɗin sa bidiyo ko kuma ka sauke kawai ka, za ka zo ana ɗigo guda uku ka danna su haka. Bayan ka ɗauko ɗigo guda uku nan ka danna su, zai kawo maka wannan wurin, zai kawo maka alamar télécharger, sannan ga alamar wani mashin da ke dubin ƙasa, shi ne ake cewa télécharger. Idan kuma kana buƙatar ka ɗauki link ɗin bidiyo ne ka tura ma wani domin ya kallo, za ka iya zuwa nan ka ɗauki copy link, za ka iya tura ma wani. To abin da za ka yi shine idan kana buƙatar download za ka iya downloading, idan kuma baka buƙatar downloading za ka iya kallo kawai. To mu gashi nan bidiyon ɗin ya bamu damar za mu yi kallo, ba mu da ƙarfin network ne da zai buɗe mana lokacin da muke kallo a wannan lokacin. To nan nake kawo muku ƙarshen fim ɗin Karen Farauta, sai wani fim da Allah ya haɗa mu. Kuma jarumin da ya fito a cikin fim ɗin Karen Farauta Pawan Kalyan ne ya fito a fim ɗin, kuma fim ɗin sojoji ne. To insha Allah a nan nake ce muku sai wani lokaci.